Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. An ƙara kama Malam Kabiru Gombe dumu-dumu da yin ha'inci da ƙarya da cin amanar ilimi da yaudarar almajiransa, duk ba don komai ba don ya ɓata wani babban malamin addinin Musulunci saboda tsabagen tsananin hassada da yake masa. Wannan malamin addinin Musuluncin da Kabiru Gombe yake ƙoƙarin ɓatawa ya yi wa addinin Musulunci hidima matuƙa gaya, kuma babban malami ne wanda duniyar Musulunci ta yarda da babban malamin addinin Musulunci ne. Amma ga shi ƙiri-ƙiri Malam Kabiru Gombe ya fito yana yin wasu maganganu a kansu wanda duk wanda ya ji abin da Kabiru Gombe yake faɗe a kan wannan malamin, kai ka san tsabagen tsallan hassada ce, kuma abin da yake faɗe wallahi tallahi ƙarya ne. Kamar wannan malami wai Kabiru Gombe ma ƙara cewa yake wai jahili ne, babban malamin addinin Musulunci wanda malami ne na duniya. In Allah ya yarda za a sa bidiyon shi Kabiru Gombe a ji abin da yake faɗi a kan wannan malami. Sannan ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya, haziki, fasihi, kuma in Allah ya yarda za a gani zai ba shi amsa, zai masa raddi. Kabiru Gombe ya daɗe yana yin abubuwan da bai dace ba, musamman ga irin malaman sufaye, malaman ɗariƙa da sauran manya-manyan malaman addinin Musulunci. Abin da zai baka mamaki, Kabiru Gombe zai fito ya cashe wa malaman da sun haife shi sun yi jika da shi. Amma yanzu idan an fito, matasan malamai sun fito sun yi wa Kabiru Gombe raddi, sai ka ji wani saboda tsabagen rashin son gaskiya wai yana cewa wai ana yi wa malamai rashin kunya, wato ana yi wa Kabiru Gombe rashin kunya. Bai duba wanda zai faɗa haka, bai duba irin abin da shi Kabiru Gombe ya yi wa malaman da sun yi jikan jika da shi ba. Amma ba tare da mun ja ku da dogon surutu ba, bara mu haɗa ku da ɗaya daga cikin fasihin matashin malami a ji amsar da zai bashi da zazzafan raddin da zai mai, tare da kuma danna shi maganganun da Kabiru Gombe ya yi. A yi sauraro lafiya.
Ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wal abdulillah wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Masu kallon mu da masu saurare, kamar yadda aka sanya aka rubuta cewa raddi ne na musamman da tabbatar da ha'inci da rashin adalci zuwa ga man Kabiru Gombe. Bayan Kabiru ya tabbatar da ha'inci da son zuciya, ko dai mu kira shi ma jahilci, a kan bidiyonsa da ya sanya a kan maganan da ya akan Shehu Muhammadu Busairi, Allah ya ƙara masa yadda, wanda bidiyon nasa da ya kai kusan shekara 9. Amma dalilin da ya sa mu yi magana a kai saboda bidiyon yana ta trending yanzu, ana ta maganganu akan a TikTok a kai. So ba laifi, ba laifi za mu tabbatar da jahilcinsa akan sanin tarihi. Da wannan kuma ba da son zuciya ba, ba da cin mutunci ba, da ra'ayi ba. A ilmance, a ilmance za mu yi shi. Burtiya shi. A ilmance da kuma uslubi mai kyau.
Insha Allah muna fata Allah ya mana haka. Amma dai kafin mu ce komai, za mu danna shi ya faɗa tukunna, sa'annan mu ba da amsa, shin abin da ya faɗa haka ne ko ba haka ba ne? Abin da ya faɗa haka ne ko ba haka ba ne? Ni burtoɗon ya shi.
Wani ne ya wuce gaba ana bi a tara hanya yana maulidi yana da duwa sai an shi sai su ansa.
Sha sha sha.
Maulidi yana. Akwai wata shegantaka da take faruwa musamman a wannan lokaci da ake yin harkoki na maulidi, wato yayin da watan Kirsimetin yan bid'a ya kama.
Ba wannan ba ne.
Wato daga cikin shegantakar da ake wai abun ma wai har ana so a fusatar da ahlus sunna ne a basu haushi. Shi yasa idan an san wuri majalisi ne na ahlus shinkafa, shinkafa da taliya, ya Allah. Da Allah ka san wani zakiru na tsatsi
Wani abin ma zai ka ɗauka ba hankali a ciki.
wanda ya kai.
Ba shi ne nake duba ba. Ba shi nake duba ba. A kan Shehu Muhammadu Busairi da yi magana, ina ganin ban downloading ɗin wannan ko ban sa shi a laptop na bane. Bari in gwada duba shi a wayan mu gani ko za mu gan shi a nan, sai mu play ɗin shi direct kawai. Cewa Shehu Muhammadu Busairi ba malami bane, wai jahili ne, wai ba malami bane ya rubuta Alburda. Yanzu ka kalli Alburda, littafin Alburda, kalli yadda aka yi zuba lugha, yadda aka yi magana akan lugha na Larabci, yadda kuma aka yi magana akan yabon manzala sallama da siran Annabi sallama da irin yaƙoƙan da Annabi sallama yi. Duka kalli wannan ka ce wai ba malami bane. Kuma abin burgewan shine bai ma iya rera waƙan ba, amshin ma ba haka ake faɗa ba, amshin. To mutumin da bai rera amshin daidai ba, ta ya zai iya fahimta abin da ke ciki? Saboda yana zuwa mutane jahilci ne kawai, da kuma ƙiyayya da hasada ga ahalin lahi, wanda abin sai ya baka mamaki. Su kam a kullum wahabism ba sa tsoron Allah ne, ko ba za su yi wa bayan Allah adalci ba? Qur'ani ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Haka Allah ya gaya mana a Qur'ani mai girma. Wannan bane ba. Ina ganin na zuwa ba za mu gaishe a nan ba. Yawwa, da Allah wannan Malam Mustapha Almaliki a turo mun da shi da Allah, ina buƙatansa. Yana cikin waya na ne, kuma wayar da nake program da shi ne, kuma yake ba mu shi a nan, kuma ba na son mu yanke program ɗin. Bari in duba wani application mu gani. A sai na tura ɗayan wayan da na sa na kira ɗin nan. Ba Abubuwansa da yawa na shirme ana.
Daga baya kuma ya ce shi Allah ne saboda ya zama gausi da ka kai.
Sha sha sha. Duk wannan muna nan zuwa kai. Za mu zo mu danna su kowanne ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Domin da tabbatar da abin da yake faɗa, wallahi tatsuniya ce kai karanta mutane, tatsuniyar gizo ce. Tatsuniyar gizo kuma ba ta wuce ta koki. Anan ma babu shi, subhanallah.
Cewa mun shiga faila mu ne muke yi. Kun ganni na yake baba.
Wandanka ya fashe, malam, wandanka ya fashe. Ka san sabon sunansa kenan yanzu, wandanka ya fashe. Na ga 'yan TikTok sun sa mai wannan sunan. Shi malam wandanka ya fashe, matanka ta yi ciki, duk wai sunansa. Kuma duka wannan fa a irin bambaɗanci ne da yake yi wa mutane. Ba shi ba ne wannan wai.
Wani ne ya wuce gaba ana bi an tara hanya. Yana maulidi yana da duwa. Sai an shi sai su ansa. Maulidi yana da duwa. Rage sakarar cutar kanjamau ma tana da duwa.
Dan Allah ku kalla nan. Yanzu da mai hankali zai wannan magana. Ka gani, ka gani. To me aka karantar a nan? A'a. Wai maulidi yana da duwa, maulidi yana da duwa. Yawwa, sai dai na gani. Malam Mustapha, zan nemo kai mu joinin da kai sai ka play mana shi da Allah. Na adin ɗinka. Ka play mana shi kawai sai amma abin nan. Wanda nake da shi a nan ashe ba shi ba ne, ban tura kawai zaka shiga ne kawai. Na yi adin ɗinka. Yawwa.
Sayyidi.
Assalamu alaikum Malam Mustapha.
Sayyidi ya ijtihadi ya himma.
Alhamdulillah, ya ƙoƙari kuma.
Alhamdulillah sayyidi, ya soyayya.
Alhamdulillah da'iman.
Masha Allah, zan nemo shi, na ina da shi shekaran jiya na yi raddi akan sa insha Allah.
Yawwa, da Allah play mana shi in yana kusa.
Eh, bara ne maka shi.
Masha Allah, shukran, shukran lakum.
Masha Allah.
Ya mutanen Sokoto?
Wallahi alhamdulillah sayyidi, ai Gomben ne wallahi sayyidi, abun ba daɗi.
Ba ai ka san ba lissafi.
Wallahi sayyidi. Sayyidi, irin su Imam Busiri mutum zai diba Busiri ce zai yi masa wannan zagi sayyidi.
Ai iza tamma fujurul abd malaka ainahu baka bihi mata sha.
Sosai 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 ko sayyidi, sosai.
Manzala sallama ce iza lam tastahi fasna ma shita.
Sosai ko sayyidi.
Idan ma mutum ba shi da kunya zai aikata abin da ya ga dama.
Sosai ko sosai. Nake nema.
Ana neman sa ko?
Eh, shi nake nema sayyidi.
Na'am. Na'am, nemo shi. To ya dai faɗa cewa Imam Busiri, kafin Malam Mustapha ya dawo, cewa za a play ɗinsa video kowa ya ji. Cewa Maulaya salli wa sallam, kuma ba haka ba ne, Maulaya salli wa sallim ne da'iman abada ala habibika khairil khalqi kullihim amin tadhakkuri jiranin bizi salami mazata dam'a jaramin muqlatin bidami. Sai tsallake sai ce wai da ya ci abinci ya ƙoshi sai ya ce ya akramul khalqi mali aluzu siwaka. Ya kawo wai da ya ci abinci da ya ƙoshi faɗi wannan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji tabaraka ta'ala faɗa a Qur'ani cewa wala yajrimannakum shar'an qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa.
Saboda ƙiyayya da gaba kar ya ja ku gagarai wa mutanen da kuke gaba da su da ƙinsu, gagara musu adalci. A'a, adalci ya fi kusa da me? Da mutanen kirki, ga masu tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. A nan ya ce Imam Busiri jahili ne, wai wani jahili ne dan bambadanci yayi. To bari mu ji wa Imam Busiri. Sunansa Al-Busairi, huwa Imam Asharfuddin Muhammad bin Sa'id bin Hammad As-Sanhaji Al-Busairi, allazi atlaqa alayhi al-ism Al-Busairi nasbatan limawlidihi fi Busaira بسعيد مصر, وهي من قرى بني سويف، وكان مولده في شهر الشوال. An haifi Imam al-Busairi a cikin watan Shawwal. A Sheikh Malam Mustapha Al-Maliki, idan ka gani sai ka ce mun ka gani kawai, sai in adin ɗinka, sai ka rubuto ka gani, sai in adin ɗinka, sai a play mana shi da Allah. An haife shi hijiran manzala sallama 600 da shekara 8, 600, a ƙarni na shida aka haife shi. Ya girmi malaminka wanda yake ɗaukan fahimtarsa da addini a gurinsa, shine Muhammad Sheikh Ibn Taymiyyah al-Harrani. Ibn Taymiyyah an haife shi hijira 661. Kaga Imam al-Busiri ya girme shi da shekara 57. Shekara 57. Yawwa. Na'am. Wannan shine Imam Busiri, ya girmi Ibn Taymiyyah da wa'annan shekaru. Wanda Ibn Taymiyyah shi ka yadda da shi, ya kake addini da shi.
Sai ya zo kuwa.
Na an tura mun, ba za ka iya play mana shi ba, ko waya ɗaya kake da shi a wurin?
Waya ɗaya ne wallahi, waya na ɗaya baya da caji sai dai.
Kuma ba zai yi, okay, to ba komai, ba komai kawai.
Eh.
Ya ƙi zuwa yadda zan play ɗinsa.
Eh, wallahi ya ƙi zuwa yadda zan, amma bara ne mu zan tura mashi insha Allah.
Yau wato ba komai.
Eh, na Eh, sai dai Allah saka da alheri.
Ina godiya. Amin, saboda Annabi sallama. Na Imam al-Busairi ya girmi Ibn Taymiyyah, wanda yake karɓan addini a gurinsa. Kai da shine kadai musulmi na kirki, wanda in ba shi ba kowa ba musulmi ba ne na arziki. To, an haife shi a gari mai suna Busaira a Misra aka haife shi a gidan Banu Suwaif. Miladiya kuma wanda ya daidai da miladiya shekara 1013 a miladiya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam alayhi salatu wassalam. A nan yana tabbatar maka da cewa Imam Busiri ya girmi addinin ka kai da kake bautawa, kake bi. Addinin da kake bi kai da shi ne za a bi Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Imam Busiri ya girmi malamin da ya kawo maka wannan addini. Saboda dukkan wani bawahabiye ko bataimiye ko ɗan izala bai yadda da aƙidar kowa ba, bai yadda da fahimtar musulunci daga gurin kowa ba sai gurin Ibn Taymiyyah. To tun da ya tabbata cewa ya fi da maganar Ibn Taymiyyah, to Ibn Taymiyyah lokacin da Imam Busiri ya zo duniya bai zo duniya ba, ya girme shi da wannan. Ishtahara Busairi, Imam Busiri ya yi shahara bimada'ihin nabi nabawiyya sallallahu alaihi wasallam, ya shahara da yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yaban Annabi Muhammadu. Kai kuma wallahi tallahi Malam Kabiru Gombe, abin da kai shahara da shi, zagin masu yaban manzon Allah da kafirta su da aibata su, wannan kasu suka ka sun fi miliyan akan wannan. Sun fi abin da aka sanka da shi ma Zagin bayan Allah da cin mutuncin bayan Allah, dalilin da ya sa kasa kai suna kenan a Izala. Wallahi tallahi kowa ya sani. Lokacin da ka zo Jos ka zauna a Jos, ka kama haya a Jos, wanda mun sani, mun sani, saboda da ka kai kasa ɗin zagin Shehu Ɗahir Usman Bauchi radiyallahu anhu, shine aka ƙara maka matsayi ke cewa yaro abokin manya, yaro abokin manya. Ka san mun san tarihinka. Daga lokacin da ka zo ka taɓa sa Malam Sani Yahaya, daga nan kuma sai aka yi baran-baran aka rabu da kai. Wannan ina karanta maka cewa mun san ka ne, mun san ka. Saboda haka kai ga irin tarihin da yake da shi: zagin bayan Allah, rena bayan Allah, cin mutunci, bambadanci. Kai ne mai bambadanci, amma ba Imam Busiri ba. In har dai Malam Kabiru Gombe zai cewa Imam Busiri jahili a matsayin Imam Busiri a addinin Musulunci, a matsayinsa a cikin masu yabon manzon Allah sallama, a matsayinsa a shekarun da yake da shi a duniya, to lallai idan ni na cewa Kabiru Gombe jahili, wannan ba laifi. Ba wani maganar rashin ladabi a ciki. Saboda abin da yake faruwa shine dan ɗan ƙungiyan Wahabiyawa sun taɓa kira na, muka zauna, suka kai ƙara na a fadar sarki cewa wai ina wa manyan malamai raddi, ina masu rashin mutunci. To in dai irin wa'annan ne wai suka biyu Gombe, su ne manyan malamai. Ni dai a gurna babban malami ba ne, a'a, babban mutum ne dai a Najeriya saboda yana da kuɗi, yana da mukami a Izala. Wannan ba laifi, ba laifi, babban mutum ne, gaskiya ne. Amma kuma a ilimi ƙarya ne, wallahi tallahi ƙarya ne. Saboda gashi duniya ta cewa bai san tarihi ba, kwata-kwata bai san tarihi. Kuma za mu karanta idan malam ya isa ya fito ya ci abu da makaranta ba haka ba ne, babu shi a tarihin Musulunci. Imam Busiri ba malami ba ne, kuma duniya littafin Imam Busiri kadai ya isa ya tabbata cewa maganarsa ƙarya yake yi. Imam Busiri ba jahili ba ne, malami ne. Imam Busiri ya yi littafi Hamziya, ya yi littafin Alburda. Na so yawwa, ga Alburda nan, ga littafin Alburda nan. Yana a wannan bugun Warshi ɗin, yana da shafi 22, 22, kuma tsuran waƙe ne ya yi wa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, waƙe ne ya yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Malam Kabir ya nuna mana waƙe da ya yi na manzan Allah sallama ko wani littafin da ya yi na tsuran lugar Larabci irin wannan mai shafi 3. Wallahi tallahi na yafi duka sauran shafi 3 rak, wanda Malam Kabiru Gombe shi ya rubuta wannan. Ya zuba Larabci, yayi wasa, yayi waƙa da Larabci. Da Allah ya nuna mana. Sa'annan ya ce, Imam Busiri ya ce, Maulaya salli wa sallam, babu Maulaya salli wa sallam a dukkan bugun da bugun Hafsu babu, bugun Warshu babu, sai dai Maulaya salli wa sallim, Maulaya salli wa sallim, ba wa sallam ba ne, lamun ɗin shadda kisra ne, saboda ba a je gaban malami aka ɗibi karatun ba. Da'iman abada ala habibika khairul khalqi kullihim. Nan ya fara gyaran ya iya karanta abin da Imam Busiri ya rubuta tukunna kafin ya ce jahili ne. Ina son a notice ɗin wannan, a ɗauki wannan guda ɗaya a ajiye mu. Da Allah, point na farko kenan, point of correction ɗinsa.
Cewa bai iya amshin ma da kyau ba, amshin littafin bai iya karantawa da kyau ba. A aje mun wannan. Sannan abu na biyu shine ishtahara Busairi bi mada'ihi nabi nabawiyya allati dha'at shaharataha fil afaq. Ya shahara da yabon manzo Allah sallama wanda ita ce ta sa ya shahara a duniyar musulunci gaba ɗaya. Ya shahara duniya ta san shi. Wa tamyizatun bi ruhiha al-azba wa aqafatha as-sadiqa, wanda yayi tamyizinta da ruhi mai daɗi, baiti mai daɗi ne ban sayyidina Rasul sallama da aifa kuma na gaskiya. Wa rawatun ma'aniha wa jamalu taswiriha, da rau'a na ma'anonan da ke ciki, wanda a yanzu haka a Jami'atul Azhar Al-Qahira a Misra, wanda zan kawo ban na faɗa ba, bawahabi kai ka shiga Shamila ko maktaba islamiyya, as-su'al wa jawab na islamiyya, maktaba islamiyya, wallahi tallahi su suka ce ana karantar da Alburda wannan da Malam Kabiru ya ce wai jahili ne rubuta, to ana karanta ita a cikin lugha, a lugha. To yanzu duk malaman Azhar, Jami'atul Azhar, su jahilai ne, ba su gane cewa Al-Busiri jahili ba ne da yayi Alburdatul Madhi Nabi sallallahu alaihi wasallama al-mubaraka fi madai khairil bariyati sallallahu alaihi wasallama li la lil imam al-kamil wa alim wal alim al-amil al-sharif Sharafuddin Abi Abdullahi Muhammad al-Busairi radiyallahu anhu wa arda. Duk ba su gane cewa shi ba malami ba ne, sai kai ka gane. Sa'annan Hamzi bayan littafin Alburda da yayi, ya yabi manzon Allah sallama wa jama'atul siriha wa dikkatu alfaziha, da dukkan lafuzan da ke ciki, wa asnu sabkiha wa bara'atu nazmiha, fakanat bi haqqin madrasatin lishu'ara al-madih an-nabawiyya min ba'dihi wa mithalan yahtazihi shu'ara liyansaju ala minwalihi wa yasiru ala nahjihi. Bayan wannan littafin, duniyan malaman sha'iran duniya gaba ɗaya fakana sai ta kasance bi haƙƙin madrasati shu'ara, a haƙƙin makarantar sha'irai shu'ara'ul mada'ihin nabawiyya ba'di min ba'di, wanda suka zo a bayan Imam Busiri, suna kafa dalili da ita, suna koya daga shi. Kuma dukkan wanda ya karatu zaure ya karanta Alburda. Bayan Alburda, na gode Malam Mustafa, sa'annan yayi Hamziya. Hamziya ma tana tare da ni. Hamziya tana da shafi 1513, shafukanta kawai cikin ilimi. Malam ya gaya mana littafin da yi na yaban manzon Allah sallama wanda yayi baituka baiti, dan wallahi jahili bai isa yi waƙa wa manzon Allah ba, jahili bai isa ba. Kuma ko waƙa ne haka ga wallahi jahili bai isa yayi ba. Kuma na larabci ya furda lugar larabci, anan ake samun lugha, anan ake iya lugha, har a dukkan jami'o'in duniya gaba ɗaya karatu da shi'ir. Kuma dukkan jami'a, wallahi duk jami'an da ka je, in ko shi zai buɗe jami'a, in zai bi syllabus na karantar da addini da karantarwa na jami'a, dole sai an kawo baitukan Hamziya a ciki. Wallahi ko ya yadda ko ya kare yadda ko ya mutu ko ya rayu, sai dai ya cire da san zuciya don kiyayya. Amma suna daga cikin inda ake koyon larabci, inda ake gane cewa wane wane. Alhamziya sai ta zama alam na duniya, na duniya mawaƙan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma misalin abinda mawaƙa suke koya, suke koyi akai, wa yasiru ala nahji, kuma sa tafiya akan matafiyansa. Fa zaharat qasidat qasa'id kasa'idun adida fi fann al-mada'ih an-nabawi sallallahu alaihi wasallam. Littattafai na kasida na yabon manzon sallama da yawa sun zo sun bayyana.
Amta'atu aqlan wa wajadna miliyoniyon malayiyon muslimina ala marril usur, walakinnaha kanat da'iman tashhada بريادة الإمام البوصيري وأستاذته وأساتذته لهذا الفن بلا منازع. Dukkan malaman duniya da suka zo masu yaban manzala sallama, miliyoyin musulmai da suka yaban manzala sallama, babu makawa kowanne sai da ya amfana da usul na Imam al-Busairi a gurin yaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Imam al-Busairi, Allah ya kara masa yadda, duka suka amfana da shi, kuma sai da nashin ya zama na har yi gaban goben jibin gata ana karantawa don neman albarka kuma da samun fikira a cikin karatun da zaka yi. Nasha'a Busairi nash'an qur'aniyatan. Mal Busairi yayi rayuwa ya karanta Qur'ani, wa adabiyatan, kuma yayi adab, wa sufiyatan, kuma sufi ne. Ta'allama fil Qahira, yayi karatu a Qahira, a Misra kenan. Bisahatin Masjidil Amr bin As, a sahan masallacin Amr bin As ya karanta, bari ku ji ilimin da ya karanta. Ulumul lugga, ya karanta lugar larabci, wal adab, kuma ya karanta adab, wa usulul balagha, ya yi karatun usulul balagha. Duk wanda ya karanta wannan zaka ce mishi jahili? Kai in kana da hankali zaka ce mai wannan littafin jahili, wanda ya haɗa wayannan ilimin? Wa qawaidul arud, kuma ya karanta ƙa'idojin arud, wal waqaf, da ƙa'idoji na arud da waqaf, ma itiqani hifzuhu lil Qur'an al Karim, bayan ya haddace Qur'ani mai girma. Yanzu mahaddacin Qur'ani kai malam zaka ce wa jahili? Qur'anin 60 ɗin wahayin da aka yi wa annabi, masu izu 60 ɗungurungum ɗin wahayin da aka wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya haddace, ka ce mashi jahili? Kai sai a ce maka malami. In an ce maka jahili sai a ce wai an zagi malamai, an raina addini. Ka san su Wahabiyawa kullum malaman su sune addini. Kana taɓa malamin su, ko wani a Kano ko wani a Zaria, sai a ce wai an turo ma DSS. Ko ka taɓa wani ka ce an turo, ko ka taɓa wani a Jos a ce an turo ma DSS. Ikon Allah. Shi wannan ba malami bane? Su wa'annan ba malamai bane? A cikin Hamziya kawai, na gode, afwan, ba baiti ba, ba baiti ba, ba shafi ba, baiti 1513 yake cikin Hamziya. Dan Allah ɗan uwana, wanda ya taro wannan ilimin, a gaya mana malam, baiti nawa yayi na yaban sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Shi da ya ce ma yaban annabi haramun ne. Ya da ci Qur'ani. Wa usulu qira'atihi, sannan da usul na karatun Qur'ani, ma hifzul hadith, da kuma haddace hadisan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya haddace hadisan annabi Muhammad da yawa, yana daga cikin fazul hadis, ma hifzul hadis nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa amala bi ahadi dawawin bi madirati sharqiyyati fi Balbis. Sannan kuma ba ɗan zaci ma zaune bane, yayi aiki a gurin bada magani, ma'aikaci ne, yana cin halas ɗinsa, saɓanin wasu da a lokacin siyasa Almajiran suka fita suna cewa suna ci da addini, suna cin kuɗin, suna ƙarya da siyasa, suna cin kuɗi. Almajiran su wasu sun fito sun yi wannan magana. Allah ya kiyaye. Wannan shine Imam Busiri. Summa ittasala bi Abul Abbas al-Mursi, sannan ya sadu da Abul Abbas al-Mursi, Imam Sufiya bil Iskandariya. Ya sadu da shi, shugaban sufaye na wannan zamani a Iskandariya. Wa kad intafa'a al-Busiri bi suhbatihi. Imam al-Busiri ya amfana da zamansa da Abul Abbas al-Mursi. Thumma intasaqa wa tasawwafa. Ya samu ilimin shari'a kuma ya samu ilimin sufanci, duka ya tara wa'annan gaba. Imam Busiri, Allah ya kara masa yadda, akwai littafinsa Al-Qawa'id Durriya fi Madhi Khairil Bariya, wanda ake kiranta Al-Burda, ita ce wannan yanzu. Min uyuni shi'r al-arabiyya, daga uyun na waƙa na larabci, wa min awra'il qasa'id al-madaih, daga cikin ƙasidu masu tsantseni na yaban sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wa durrati diwaniya shi'r al-madih fil Islam, da kuma durra ce na diwanin yaban na shi'iri na yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin musulunci. Wa qad jama'a an-nuqqad wa shu'ara ala annaha afdalul kitab ash-shi'r. Malamai da sha'irai sun ce wani yana daga cikin manyan-manyan littafai da duniya ta amfana da shi, mafiya girma daga cikinsu na ilimi. Ba da qasidatul Ka'ab bin Zuhair, bayan littafin Ka'ab bin Zuhair, kawai belɗum maɗa boy namu mu natta nder bojji an nder ko mi jangata kawai nana belɗum. Iya daman rayuwa ma kenan, an ko gaɗa yeeso kenan. A fita mu sai ma lokacin mi yatta hunde ko? Ya shiryo ma. Habib Dewto. Ash-shahira, wanda shahara. Saboda haka bayan littafin kasidan Ka'ab bin Zuhair, babu littafin da ya watsu a duniya irin littafin Imam al-Busiri. Duniya ta karɓa ta da shi. Shine amin tadhakkuri jiranin bi zi salami ma tatadam ajara min muqlatin bidami. Amma batin rihu min tilka'i kadhimatin wa awmad al-barqu fi dhulma'i min idami. Fama li ainika in qulta tafahamata wa ma li qalbika in qulta stafiyahimi. Wannan kasidin sa kenan kaɗan daga ciki. Ala ka heƴi non fa. A yetti ko? E meta meta kenan ko? Dan a wunake wala de watta hunde a nattina ta gaɓa tinda. Saboda haka wannan shine Imamul Busiri. To da Allah jama'a, daga cikin kaɗan daga cikin abubuwan da suke cikin littafin Imam Busiri. Wa qad naqala al-Busiri fi qasidati al-Burda, a cikin al-Burda ya kawo min nasib wal ghazal fi awwaliha ila tahziri min hawa nafsi to madah annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kawo a farkon littafin nasa, fasalin farko, al-ghazal wa shaqwa al-ghara'i, har izuwa inda ya kawo at-tahzir Farko farko sa at-tahzir ila at-tahziri min hawa nafsi. Sa'annan yayi bin manzala sallama wa takallama an maulidi, yayi magana akan maulidin manzala sallama, haihuwar annabi sallama. Jahili zai magana akan haihuwar annabi Muhammad sallama? Mun sa nan ban wayan kira, mutum ya kira ya ce Imam Busiri jahili ne, mu gani in ya isa ya ba da dalili kamar da muka bayar, ya ce duka wa'annan abun ba haka ba ne. Na farko, jahili zai faɗi tarihi manzon sallama wa mu'ujizati, kuma ya magana akan mu'ujizozin manzon Allah sallama. Sun wasifal Qur'an, sa'an nan ya kawo Qur'ani, yayi wasafa Qur'ani mai girma a ciki. Walailatul Isra'i, yayi magana kan daren Isra'i wal Miraj da Mi'raji. Wal jihad, yayi magana kan jihadi da aka yi da manzala sallama. Wa khatamaha bi tawassuli, sa'an nan yayi khatmar littafinsa da tawassuli da manzon sallama wa munajatin da munajati da manzala sallama yayi da Rabbul Izzati. Wannan as a summarizing abubuwan da Imam Busiri ya kawo a cikin littafinsa kenan na Alburda, wanda Malam Kabiru yake cewa wai jahili ne yayi, wani dan bambadanci ne kawai yayi. Malami kai, ina malaman aqida? Allahu akbar, ba nutsuwa a maganganunsa, babu nutsuwa. Zan playing wasu videos ɗinsa ku gani, wallahi tallahi haka yake. Ke ce mutane ce Allahu akbar, haka ake karantarwa. Da wannan uslubin ne kake cewa Imam Busiri jahili? Kai jama'a, daɗin mutane suna gaban ka kawai suna kabbara suna ihu, har ya sa ka kira malamin da ya fi malaminka da malamin malaminka da har wanda ya kawo maka aƙidan da kake kai na wahabiyya ɗin ma ya fi shi ilimi, ya fi shi sanin addini, ya fi shi, ya girme shi a addini, ya fi shi shekaru, ya fi shi kusa kusa da karnin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ka buɗi bai ka ce masa jahili, kai adalci akar makalla? Kuma mu ce wa malaman ku jahilai ne, ku ce wai mu mun zagi malamai, mun zagi addini, wai mun yi rashin kunya. Yanzu wannan abin da Malam Kabiru Gombe yayi wa Shehu Busari kunya ne wannan? Ka ce wa Imam Busiri jahili ne, kai jahili ne, dan bambadanci ne wani. Shi wannan adalci ne? Shi wannan ilimi ne ko? Shi wannan kunya ne yayi, ba rashin kunya ba. Mu dinga yin adalci da Allah ƴan uwa, mu dinga yin adalci ƴan uwa. In izala wanda muke muna tare in izala da yawa, in izala ku dinga kuɓan Malam Kabiru Gombe, ƴan ɓangaren da sauran jama'a na ɓangaren izalawan. Malamanku da sun san kun san suna da baka su zagi iyayenmu da malamanmu da shekunanmu, ku gargaɗe su. Idan kun gargaɗe su sun daina yi, wallahi ba mu da lokacin wani. Ɗaya kenan. Sa'an nan kuma idan kun yi nadaman abin da kuke yi, saboda yanzu mu ba za mu ƙyale malaman ku su gaba cin mutuncin malaman. Shawara ɗaya ne, ku daina sa kaset ɗinsu da suka ci mutuncinmu da mu da malamanmu. Shi kenan, kalas, haza wassalam. Ka duk kaset ɗin da an san, idan ba kwa son, wallahi tallahi mu ɗauko Malam Kabir Gombe mu baje shi a faifai, mu tabbatar wa duniya cewa jahilci ya karantar muku da son zuciya da son rai da ƙarya. To ku daina sa kaset ɗinsa, ku daina dawowa da shi. Duk wanda ya yi a can a lokacin da ya ci bilis, lokacin ba a sake mu ba, mu dinga warware ku, to yanzu ku daina sawa. Wallahi ku daina sawa, shikenan ya wuce, ya ci bilis ya wuce. Amma da zaran za ku ɗauko kaset ɗin ku sa mana, to wallahi mu kuma sai mun warware, sai mun tabbatar da duniya cewa cikin biyu ɗaya, ko tsuran tsagwaron jahilci yayi, ko kuma tsuran tsagwaron son zuciya da ha'inci da cin amanan addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da cin amanan mutanen da suke sauraron sa.
Wannan shine. Sa'annan wannan shine amsa kawai zuwa ga Malam Kabiru akan maganar Imam Busiri. To nan inda ya ɗauko abu shine duk duniya muna ƙalubalantar Malam Kabiru da almajiransa, dukkan wahabiyawan duniya gaba ɗaya, su kawo mana malamin musulunci guda ɗaya. Mu ba gashi mun kawo littafi ba, mun karanta, kuma duniya ta gani ta tabbatar cewa Imam Busiri ba jahili ba ne. In kace jahili ne, ka zo dan Allah, ka zo ka biya mana alburdan, ka biye ta, ka fassara mana, kai bayanin ta mu ji in ka isa. Inda jahili ne ya rubuta ko jahili ne ya rubuta, saboda haka kaga kowane jahili ko zai iya fassarawa. To idan kai malami ne, to shikenan, jahili yayi rubutu, malami zai fassara, zai warware larabci. In jahili ya rubuta littafi, ka san dai bai iya larabci ba, bai iya ƙa'idojin waƙa ba, jahili bai iya sa nazumin baiti ba, zai iya ɗaura baiti daidai ya tafi daidai ba. Saboda haka duk wanda ya ci ƙara ce maku Busiri jahili ne, ba malam ba ne ya rubuta, to akar makalla a zo a fassara mana. Na farko ya fassara abin da ke ciki, ɗaya kenan. Na biyu, ya yi littafi na yaban Sayyidina Salma kwatankwancin wannan, karya kuɓa na Imam Busiri. Dan Allah dan Annabi, malam ya fidda 'yan izala kunya, ya yi masu wannan aikin dan Allah. Abu na huɗu, na biyar shine muna ƙalubalanta duk duniya gaba ɗaya a kawo malamin musulunci guda ɗaya wanda ya ce Imam Busiri jahili ne. Ɗaya malamin musulunci zan bayar, ko daga ɓangaren Malikiya, ko daga ɓangaren, fara daga Shafi'iyya, daga ɓangaren Hanafiya, Imam Abu Hanifa, almajirin Imam Abu Hanifa ɗaya kenan, da almajirin Imam Malik, da almajirin Imam Shafi'i, da almajirin Imam Ahmad bin Hanbali, wanda wannan littafin ya kai yanzu an buga littafin ƙarni 600 aka buga littafin. Tunda an haifi Busiri hijira na shekara 600 da mai da nawa, 608 daidai. Ya tashi ya yi rayuwa, ya koma ga Allah ƙarni 696. An haife shi 606, ya koma ga Allah 696. Shekaransa nawa a duniya kenan? Kaga har yanzu a haka bai kai a ya kamata a ce malaman zamaninsa na wannan zamanin sun yi raddi gare cewa shi jahili ne, bai kamata ya littafi ba. 696 ya koma ga Allah. Ya yi shekara 88 a duniya, 88 a duniya. A kawo littafi guda ɗaya ko malami guda ɗaya a wannan zamanin da ya ce jahili ne. An gane? Jahili ne mutum ɗaya daga ɓangaren Hanafiya ko malaman Malikiya ko malaman Shafi'iya ko malaman Hambaliya. Wallahi tallahi babu. Na ce wallahi tallahi babu. Malaman da suka ce ba malami ba ne a duniya gaba ɗaya, Babu malamin ɓangaren musulunci gaba ɗaya ko ƙwaya ɗaya. Malamai ne na Wahabiyawa mutum 11. 11 ga suna a gabana. Baran faɗe su ba, na ba ku assignment ku je ku bincike. Saboda muna ba ku ilimi kyauta, mun daina ba da ilimi kyauta wallahi. Ƙarya ne. Idan kuka je kuka gwara kanku, kuka rikice, kuka haukace da malamanku da jahilanku da mutanenku da aljanunku da wawayenku da sokayenku da masu hankalinku, gaba ɗaya kuka samo, kuka zo kuka fito da shi, kuna fitowa da shi ma gaba haka ba ne, za mu ce muku to ƙarya ne, ba haka ba ne, ba ku bincike ba. Sai mu zo mu biye mu karatu kuma a lokacin kyauta, saboda duniya ta gane cewa jahilai ne, ba ku san komai ba. Ba kwa bincike kuke faɗan abu. Ba zagi, ba duka, ba cin mutunci, babu komai. Yadda muka yi karatun haka mun tab ya ce Imam Busiri jahili ne, mu kuma da muka karantar da cewa duniya ta gane cewa ba jahili ba ne, muka ce to shine jahili. Saboda jahili ne ba zai gane abin da malami ya faɗa, sai ya ce an yi jahilci. Jahili ne zai ce abin da malamai suka faɗa ƙarya ne. Malaman Azhar akwai Dr. Azzaki Al-Mubaraki yana faɗa yana cewa wa ma athara fi darsi, sanya littafin Alburda a cikin darasi, fa yatamathalu fi tilka al-inaya allati kana yuwajjihuha al-ulama al-azhar ila aqdi durus fi yawmi. Okay. Malaman saboda dan wani ya zo ya ce ba malami ba ne, to sai mu auna malamin ku, auna da Allah, dan Allah almajiran malam. Yanzu ku auna da shi Malam Kabiru da ya ce, Malam Kabiru Gombe da ya ce Imam Busiri jahili ne, sai kuma malaman Azhar suka ɗauki littafinsa suna karantar da shi duk ranar Alhamis da Juma'a. Yau idan kana ɗan uwa a Misra, ka kira shi, ni ina da su. Kwanan nan ma Malam Inyas ya zo, kuma a Abuja nan sai da muka gaisa da shi, kuma ya zai zo zai kawo ziyara ya ci. Malam Kansusi, Sheikh Haris yana nan, abokina ɗan uwana Malam Usman Saminaka, Muhammad Usman, Usman Muhammad Saminaka yana nan, yana Misra, da ƴan uwa da yawa suna can. Ga su Al-Azhari, ga su nan dai mutanen Azhar da yawa, mutanen Najeriya suke Azhar. Ka tambaye su shin har yanzu ana karantar da Alburda, ana koyar da luga da shi, ana karantar da Alburda a Misra don a koya wa ɗalibai Larabci da ilimi da yadda ake shi'iri duk Alhamis da Juma'a, ko ba a yi? Wannan malamin bawabi ne. A Maktaba Shamila ne ya faɗi wannan magana, a Maktaba Shamila. To jama'a, mun buɗe namban waya ga masu kira. Duk mai kira ya kira. Malam ya ce a Imam Busiri jahili ne, mun ce ƙarya yake. Duk duniya babu malamin da ya ce jahili ne sai malaman Wahabiyya. Malamin musulunci dai guda ɗaya babu, guda ɗaya a littafi babu. In kuma akwai, to malam ya kawo mana, ya gaya mana wannan malamin an yi shi a ƙarni kaza, ya ce Imam Busiri jahili ne. Dala kawo. Kawai jahili ne. Eh, Imam Busiri Sufi ne, ɗan ɗariƙa ne, ba kwa san shi. Saboda haka in ba kwa san shi, kar ku ce jahili ne, ba haka ake yi ba. Sai ka ce wannan malami ne amma sufi ne, ba ma san shi, saboda kar ku saba wa nassin Qur'ani. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ba ku da adalci, inji Qur'ani. Nan ban waya yana guri. Na almajiran malam su zo su kare shi, ko malam ya kira muna sauraron sa, wallahi girmama shi. Akar makalla, abin da ka faɗa ba gaskiya ba ne, ko kuma malam ya fito ce na tuba, na faɗa abin da ba da ilimi da kai. Saboda haka dan Allah dan Annabi, duniyan ilimi ku yafe mu, saboda ɗaliban ilimi suna da haƙƙi a kanka. Yanzu ka faɗa, wasu sun kaddara ka a matsayin malami ne, maganan ka hujja ne a ilimance suke tunani. Saboda kuma maganan ka wannan fanko ne, fankon ashana ce, ashana ka buga musu kauci ne, shi ne iya gaskiya. Ya halaka man halaka an bayyinatin, ya haya man hayya an bayyina. Wanda zai karɓi gaskiya ya karɓi gaskiya da hujja, ya yi aiki da shi, wanda kuma zai ɗauki ƙarya ya ɗauke ta ƙarya ce, ya ƙi yin aiki da shi. Wannan kawai shi ne jama'a. Saboda wannan shi ne. Saboda malaman duniya suna amfani da shi. A saboda duniya ta da cewa Imam Busiri malami ne ba jahili ba, kamar yadda shi ka ya fashe faɗa. Bari ku ji irin wasa da yake da hankali mutane da Allah. Bari mu play muku. Yanzu wannan me a ilmanta da shi ana. Bari ku ji. Wannan bidiyon rana ɗaya yayi su da wannan nake son play muku.
Wanda ya wuce gaba ana bi akan hanya. Yana maulidi yana da duwa sai ya ci da su Allah. Maulidi yana da duwa rage sakar
Sai ta mana, sai ta mana. Yanzu wannan ka gani ba malami ne yake koyarwa haka. Ji dariyan da yake, ka gani dan Allah. Ka gani da Allah ka gani. Yanzu dariyan za a ɗauka. Yanzu to me aka shirya a nan? Me aka shirya da shi a nan? Haba jama'a.
Akwai wata shegantaka da take faruwa musamman a wannan lokaci da ake yin harkoki na maulidi. Wato yayin da watan Kirsimeti yan bid'a ya kama.
Ka ji ba.
Wato daga cikin shegantaka da ake wai abun ma wani ana so a kusatar da ahlus sunna ne a basu abu. Shi yasa Majalisi ne na ahlus sunna.
Ba wanda nake son bilin.
Kawai sai An yi dandazo.
Shi baya kunya yin ƙarya. Baya kunya yin ƙarya kwata kwata, ban san me yasa ba. Bari ku ji wani magana. Yanzu ku ji wannan. Yanzu na hankali ne.
Shinkafa da taliya ya Allah.
Ku gaji ba.
Da Allah ka san wani zakiru da tsatsi. Wanda ya kai zakiru. Ka taɓa ganin shi da tsatsi? Zakiru ya yake. Za ga shi wani fagar fagar.
Bari mu ba shi amsa. Yace babu zakiru na tsatse.
In kun je Kano kamar abin ya
Babu zakiru na tsatse, duk zakiru za a gan shi wani fagal fagal haka. To, wai shugaban zakirai ne? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallama ya ce, sai da Aisha an tambaye ta yaya halayen manzo Allah sallallahu alaihi ta ce kana Rasulullahi sallallahu ala kullu ahyani. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana zikiri a kowane yanayi, a kowane lokaci Annabi sallama zikiri ke. Shugaban zakirai dai Annabi Muhammad ne. Yanzu waye zaga? Ya nufin Annabi sallallahu alaihi baya cikin lissafin da Allah ya innamal muslimuna muslimati wal mu'minuna wal mu'minati wal qanitati wal qanitati har zuwa wazakirina laha kathiran wazakirati a'adda lahum maghfiratan wa ajrun azim. Wannan fa sukar annabi ne a fakaice da annabi ya ce babu zakirin tsatsi. To Waye shugaban zakirai? Annabi Muhammadu. Matarsa ta tabbatar mana da haka. Ɗaya kenan. Abu na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce afdalu zikri la ilaha illallah, mafificin zikiri la ilaha illallah, zikirin da ya fi kowane shi la ilaha illallah. Sai Annabi Muhammadu ya ƙara ce mana afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah, mafificin abin da ni nake faɗa ni a matsayina na manzon Allah da annabawan da suka zo a bayana la ilaha illallah. Shi annabi ya faɗa. To tunda shi annabi ya faɗa, mai sunan annabi? Zakiru. To Malam Kabiru ya ce babu zakiru na tsatse, annabi yake suka. Jama'a musulmi, wannan ya rage naku. Ya rage naku. Muna ji ko?
In zakiru ya fito yana tafiya yara da ke sai suka haɗu da kirin shinkafa da taliya da shinkafa ta tsada. Ba ku taɓa ji ba? Zikirin shinkafa da taliya.
To abi hore inna ma ɗum ta ko mata ma.
Ya Allah, shinkafa, shinkafa da taliya, ya Allah.
To gaji ba.
Idan harkar nan ta arziki ce, don me yasa ba mu ga mutane masu mutunci suna yi? Manyan sarakunan na gwada ku yana yi. Sarkin musulmi kun ga gani yana yi.
Yanzu sarakuna sun fi maka annabi? Sarkin musulmi ya fi maka Annabi Muhammad sallama? Annabi yana yi. Da sarki aka ce kai koyi ko da manzon Allah. Da labari ya ci gaba sai mu ji da wawu za ku yi koyi ko yin izala.
Sarkin Kano, sarkin Gwandu, sarkin Daura, kun ga wani sarki yana yi.
Sarkin Kano, sarkin musulmi, sarkin Gwandu, sarkin Daura, su aka turo maka ko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Allah tabaraka ta'ala ya turo maka manzala ne. Inna arsalnaka shahidan wa bashiran, inna arsalnaka shahidan wa bashiran wa naziran wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Abinda Qur'ani ya ce mana, ma atakum rasulu fakhuzu wa ma nahayakum anhu fantahu. Abinda Annabi sallama ya zo muku da shi ku riƙe shi, abinda Annabi sallama ya ne ku hannu daga wannan abu. Saboda ka annabi abinda ya fara zo mana shi zikiri. Zikiri sai da aka yi shekara 10 zikiri kadai yake, ba a sallah, ba a azumi, ba zakka, ba aikin haji, ba abin da ake banda zikiri. Kace kun babu da tsatse, duk sahabban nan ba ta suna tsuwa kenan, dukan su fagal fagal ne, har Annabi sama fagal fagal ne a gurinka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, ya kamata mala ya dinga tattasa harcensa, ya san abin da yake faɗa fa, ya dinga kiyaye kiman Annabi Muhammadu fa. Wannan ba sakin baki ba ne akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuwa? Wannan ba sakan baki akan annabi ba, kuma ana kallo har ana dariya. Kuma kaga wannan ƙasar din ba na da ba ne, yanzu ne, saboda yanzu ne ake tsadar shinkafa ai. Wai shinkafa da taliya, yanzu ka taba jin wani zakiru yana faɗin shinkafa da taliya? Dan Allah, ko a ƙauyen ku, ka ji tsoron Allah fa. Kawai mutum ka faɗi magana ka yi ƙarya kawai dan ka ji daɗi, dan ka burge mutane. Wani irin addini ne wannan? Me yasa aka mai da addinin musulunci wasan yara ne? Kuma in mun yi magana a ce wai mun raina malamai, wai mun raina manya. To haka manya suke? In wa'annan ne irin wa'annan maganganun da suke fitowa daga bakin malam, wannan shine manya. Gaskiya babu manya. Manya sun saba wa Allah, sun saba wa manzon Allah, sun saba wa Qur'ani, sun saba wa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To me amfanin abisu? Babu dalili. Saboda haka a gyara. Wayanda suke cewa muna zagin masu malamai, wallahi babu zagi ko ɗaya a cikin nan. Ba zagi ba ne, kwana malaman ku. Ku ce wa malam kare ta kwaye ɗari kanan, saboda yaran su ba za su yi haƙuri ba. Matasan malaman su ba za su ƙyale ka ba. Idan iyayen mu da sun yi haƙuri, mu yanzu ba za mu iya ba. Tunda Najeriya ce, akwai kowa na da free yayi magana, yayi addinin sa. Saboda babu dalilin da za ka zo ka yi criticizing ɗinmu, ka zagan mana malamai, shehunanmu, waliyan Allah tabaraka wa ta'ala, ka ce musu jahilai. Allah ya sauwake. Allah ya kiyaye. Saboda haka wannan kawai shine a ƙalubale.
Ne guda uku na bayar. Na farko, malam ya kawo mana malamin musulunci guda ɗaya daga cikin mazahibul arba ɗin nan wanda suka yi zamani da Imam Busiri, saboda wanda kai zamani da shi, kai shi kai ka fa saninsa, kai ka san shi waye wanda kai zamani da shi. Yanzu ai mu mun yi zamani da shi, mun san level ɗin karatunsa. To a kawo malamin da ya zamani da Imam Busiri wanda ya ce Imam Busiri jahili ne, bambaɗanci ne kawai yayi, dan bambaɗanci ne, wannan bambaɗanci ne yayi wannan alburda. Har yayi hamziya. Ɗaya kenan. Tambaya na biyu shine, jahili zai faɗi tarihin manzon Allah sallama a littafi da alƙalami, ya waƙe shi da waƙa, ba ya je ya rubuta farar ba, a'a, da waƙa ya aje kowanne nazami a matsayinsa, kowanne ya aje shi da kafiya, ya faɗi tarihin manzon Allah sallama, ya faɗi yaƙoƙan manzon Allah, ya faɗi mu'ujizan manzon Allah sallama, ya yi kama kafa da manzon Allah, ya yi khatma da martaban sayyidina sallama. Duka jahili zai yi wannan? Na biyu kenan. Abu na uku shine, da kun ji malam ya ci jahili tautar akar makallahu, Allah a fassara mana abin da ke ciki. Billahi allazi la ilaha illa huwa, malam Kabir Gombe sai fassara alburda gaba ɗaya ba a gaban mu. Wallahi ba malam ba mu, wallahi bai sai fassara a gaban mu ba. Allah bai isa ba, kuma ko da bai ce sai fassara ba, wallahi tallahi. In kuma ƙarya ne, malam ya fito ya fassara, kuma da sharadi kar ya je gurin wani ya koya masa kafin a ya zo ya hau amana, ai amana, ya zo ya karanta. Allah kai, Allah ya sauke. Ana wasa da addini wallahi malam, ana wasa da bayan Allah. Saka kowa ya tsaya a matsayinsa kawai. Eh, shugaba ne, babba ne kai a ƙasar nan, mun sani, Allah ya ƙara girma, amma kuma kar ka taɓa mana malaman mu, kar taɓa mana shehunan mu kawai. Allah ya ba mu nasara. Duk wani ɗan izalan kuma da ya jawo shi cewa an taɓa malam Kabiru Gombe, Allah ya baka haƙuri, ka je ka samu malam Kabiru Gombe ka ce dai taɓa mana shehunan mu mu ma kalas. In dai zai taɓa malamin, wallahi sai mun taɓa shi da ilimi, ko mu za mu taɓa shi. Ba a yi dariya eh Allahu akbar, Allah takbir, Allahu takbir. Mu ba haka za mu yi ba. Da ilimi da dalili da muka bayar haka, shi ma malam ya bayar haka in ya isa. Ai ilimi ne shi, ilimi fa ba shekaru ba ne, ba matsayi ba ne ilimi. A'a, al-ilmu fi sudur rijali. Kullum bi ami wa antum bi khair. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-asr tayi. Allah ya sa mu cika da imani. Za mu in hali yayi za mu sake dawowa, in kuma hali bai yi ba, mun gama da wannan chapter kenan. Assalamu alaikum.
Zazzafan raddi tare da martani zuwa ga Kabiru Gombe ne wannan, wanda ɗaya daga cikin haziƙan matasan malaman ɗariƙa, wato Sheikh Muhammad Auwal Zaki Jos, ya yi ga shi Kabiru Gombe, a yayin da an ji yacca Kabiru Gombe ya fito ya gaggaya wa Imamul Busiri magana saboda tsabagen ha'inci da ƙarya tare da kuma yaudara. Ya fito yana yi wa Imamul Busiri wannan maganganu. An ji yacce dai aka ji abin da shi Kabiru Gombe ya faɗa, wanda Imamul Busiri babban malamin addini ne na duniya gaba ɗaya, sannan kuma ya yi jikan jikan jika kai har da su tattaɓa kunne da Kabiru Gombe, amma Kabiru Gombe bai duba wannan ba, ya fito ya faffaɗi wa'annan maganganu saboda tsabagen hassada irin nasa. To idan Kabiru Gombe bai daina irin wa'annan abubuwan ba, ba za a daina fitowa, matasan malamai ba za su daina fitowa su nemi masa raddi ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Idan kuma ya daina, su ma za su daina. Kowa ya sani wani mafi yawanci 'yan ɗariƙa ba sa fitowa kai tsaye su ce za su kai suka ga malaman izala, sai malaman izala su suke fara tsokano abin. Wallahi musamman irin su Kabiru Gombe a izala, su suke fara tsokano magana. Ana zaman zaman zama sai kaga sun ɗauko wani suka sun jingina wa malaman ɗariƙa ko 'yan ɗariƙa da tare da kafirtawa da sauran maganganu. To ta ina za a yi musu shiru? Magana ta gaskiya. To wannan shine.
A ci gaba da kasancewa a tashar nan ta Tazkiya TV don kawo muku dukkanin abubuwan da yake faruwa da karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullah.